Masu kallo da sauraron wannan tasha ta Labarai na TV, ina muku sallama. A mai sauraro, kana iya ganin wani hidima ake yi a bayana. Wannan hidimar dodo ne wadda ake yin sa a cikin kauyen Felu a nan jihar Bauchi na Najeriya. Don haka idan muna tare, ka biyo mu a sannu a hankali, za ku sha kyakkyawan bayani kan wannan hidima da duk abin da ya gibanci wannan hidima. Don haka a biyo mu saboda mu sami cikakken bayanin wannan hidima.
Mai sauraro, na san za ka so ka ji yadda hidimar da dodo take, don haka dan ga wasu samari guda uku nan tafe da abincin dodo za su kai inda dodo zai ci abinci. Baya ga nan kuma dodo yana nan biye da tawagarsa, akwai sarkin tsafi na tare da dodo, akwai jagorar dodo, tukuna akwai shugaban hidima. Don haka na barin barku da dodo ku ji yadda dodo yake magana. A jama'a, bayan isan dodo fagen wasa, dodo ya yi kira. Daga nan kuwa sai ga jama'a ta ko'ina, mata suna fitowa da abun kaɗawa na hannu wadda za su je fagen wasa a yi wasa tare da dodo. To kamar da kuke gani, jama'a ne suke ta wucewa zuwa fagen wasa, maza da mata, yara da manya, saboda dodo ya yi kira. Don haka bari mu ga wasan dodo. A wannan lokacin sauran dodunan ma sun iso, saboda dodon da na gwada muku yanzu nan shine babban dodon. Baya isa fage ya yi kira, sauran dodannin ma sun iso. To bari mu haɗa ku da su, ku sha kiɗa, ku sha waƙa, ku sha rawar dodo. Bismillah. To kamar yadda mai sauraro ke iya gani, wannan dodanni da kuke gani na sashin mata masu aure kenan. Don haka zan mai da ku sashin 'yan mata ku ga irin dodannin da su ma suke wasa da su. To mai kallon wannan tasha, wannan shine wasan dodo da 'yan mata. Kuna iya ganin yadda wasa yake tahiya. Kaga wasa ne na majiya ƙarfi sosai. Don haka mai sauraro, idan muna tare kuma akwai wani abin tambaya da kake so ka tambaya, sai ka rubuta a comment section. Kar ku manta ku liking wannan video din saboda ni ma na ji ƙarfin gwiwan ƙara kawo muku wasu al'adu. Idan kuma kana da wani al'ada da kake so na samo mana, sai ka gaya mun. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari na sami kasancewa yayin wannan al'ada saboda na kawo bainar jama'a don ilmantarwa da nishaɗantarwa. Wani abin mamaki da wannan wasan dodon shine ba kamar yadda wasu al'adu suke ba. Mata ba sa tsoron wannan dodo, haka ma shi dodon baya ƙyaman mata. Don haka za ga wani lokaci har yana iya rungumar mata ma, su kuma suna mashi waƙa, suna kuma kiɗa da wannan abubuwan da ke hannunsu. Shi kuwa dodo suna tada mai simi. Wani abin mamaki shine dodo idan ya ga na gaba da shi, wato dattiban gari, yakan kai masu gaisuwa. Dan ga yadda shi ya yi dodon yake kai gaisuwa, ya ga wani mutum muhimmi kenan, zai zo ya gaishe shi. Mutumin kuma bayan an gaishe shi sai dodo ya koma. Kaga wannan wani abu ne na ban mamaki. To wasu abubuwan sai ka gane wa idonka. Wasa dai ta kai wasa, kuma duk waɗannan mutanen da kake iya gani mutane ne masu al'ada na gargajiya.
Addinin su kenan, addini na gargajiya. Kuma a wannan lokaci, lokaci ne na farin ciki sosai. Ka ga dodo yana nan kai cappa, zai kai gaisuwa ma wani dattijo kenan da kuke gani. Yawwa, dodo yana kan kai gaisuwa har sai ya je gaban wannan mutumin. Daga nan kuma ka ga ya faɗi a gabansa ya kai mai gaisuwa. Shi wannan mutum ya dafa shi ya nuna cewa ya karɓi gaisuwa. To ka ga wannan abun, abun mamaki ne, abun ban sha'awa. Jama'a dai ga 'yan kallo, ga kuma masu wasa suna kan wasa. Wasa ta yi daɗi. 'Yan mata suna nan suna shiga ciki da rawa, suna kiɗa, suna rera waƙoƙin yabo wadda a cikin da ƙabilan da yarensu suke wannan waƙa. Dai ka ga dai har tsoffi suna cikin farin ciki sosai. Ka ga wannan dodon ya rungumi na mace wadda ba a fai samu a wasu al'adu ba. Amma wannan al'ada tsakanin mata da dodanni babu wani shamaki. Kun ga dai yadda hidimar take tahiya a wannan ƙauye. Dodo yana wasa, yana kan wasa sosai sosai. Ga shi wani karon ma zai sake kai cappa ma wani. Ya ga wasu dattiban kuma ya kawo musu gaisuwa. Yawwa, to wannan wasa ta yi daɗi. Dodo da dodo dai ba sa haɗa fagen wasa. To ga manyan dodannin za su wuce a gaban wannan ƙananan dodanni. Don haka za su wuce su kafa wani sabon fagen wasa a ainihin gidan bikin. Kuma wa'annan ƙananan dodanni su kuma suna nan suna kan wasansu. Kuna ganin yadda abubuwan ke faruwa. Manyan dodanni dai su shigewa kawai za su yi, amma ƙananan dodannin suna nan suna ta wasa da 'yan mata. Bari in haɗa ku da wani ɗan gari ya ƙara mana haske a wannan hidima sosai, saboda mu fahimci yadda wannan hidima yake.
Ni Mato Makeri, ni nake ba da wannan tarihi. Farko muka yi shekara 4 ne. In mun yi shekara 4 to da mu yi sha. Da Bolu, da Zaranda, da Felu, da Geji, duk muna sha a dutse. In mun ɗebi yara an kai dutse dodo ya sha su, to za su yi kwana 21 da 4 sai su dawo. Iyaye suna iya taruwa a garin gargajiya Geji, Gejin Felu kenan. In sun taru sai kowa ya ga ɗansa, kun dawo kalau, mun dawo kalau. To sai a yi wani al'ada na rawa. Akwai ameran da da a ɗaura. Akwai wani babban dodo shi ɗaya yake fita. Sai a ɗaura ma yaran duk ɗan shayin nan da a ɗaura masu amera. In an ɗaura masu amera akwai kadara wanda za a kaɗa suna rawa. In an yi rawa yau, gobe an yi, to ya tafi. Bayan wannan sai a zo akwai jidon dawa, doduna galsawa, da a ɗauro su a zo da mata da maza a yi layi.
Da kaka kenan.
Da kaka. Sai a yi layi Ana jidon dawa. Bayan an yi jidon dawa nan, yanzu wannan bikin mace ne ita ɗaya ta ce za ta yi ma gidan babansa, ta sayi bijimi, ta jika giyanta buhu 5, shine yan uwa suka kara mata, shine wo yau ake wannan bikin. Ta yanka saniyanta tun jiya. Yanzu an dafa naman nan za a je bayan gida, sai a je a yi bankoriya. Kafin a yi bankoriya an fito masa da dodunan da suke rawa. In an yi wannan rawan kamar sai gari ya waye ana wannan rawan. Kuma akwai giya ya kai diron 5, diron 6, to an kama sha kenan har gari ya waye. In gari ya waye, wayannan doduna za su tafi. Ita kuma mai 1,000, mai 200, mai kwano 5, mai kwano 20, da a yi karo-karo, wata sai ta tashi ma da buhu 5, wata kuma zai tashi da kuɗi 200,000. To bikin gargajiya kenan. Yawwa.
Lallai, to baba, na ga kusan yanzu dodannin sun kai kashi uku.
Yawwa, wannan mai wannan bikin Gansawa dodunan kenan. Wancan Madobiya dodunan kenan, amma ainihin mai bikin wannan ne. Su sun kawo masa gudumawa ne. Yawwa.
To amma me yasa ba su haɗa wuri ɗaya ba?
A'a, ai ba a haɗa fage. Ai kaga wancan ƙananan 'yan mata wanda ba su yi aure ba, su suke rawa a gunsa. Wayannan kuma duk matan aure ne nasu kenan, suna rawa a gunsa. Bambancin kenan.
Sai yanzu da ka faɗa nake kula.
Yawwa, ai ba yarinya ciki.
Na ga kuma sun fara daga can.
Yawwa, ainihin inda da fara safin kenan. Sannan a zo nan ne gidan biki. Yawwa.
To can gidan sarki fa?
Gidan sarki su ne masu 'yan mata mai Madobiya. Ba matan ɗaki a gun. Yawwa, su kuma layinsu kenan.
To wannan bikin.
Wannan mai bikin shi ya jawo wa'annan.
Okay, amma yanzu kamar a wannan shekara za a iya samun wani ma zai iya, in yana so zai iya.
Shekara hurhudu ne. Bana in an gama shi kenan sai mun shekara 4.
A sake yi.
Eh, ba a sake yi. Ko ba a sake fidda dodo. Sai shekara 4.
Da sai bayan shekara.
Eh.
Yanzu sai an sake yin wani.
Yanzu bana nan kwanan nan da mu gama. Za a dinga yi kaman bayan wannan bikin za a saka na kora. An gidan nan sun yi sun tafi, wannan gida sun yi kwana 14 ne yake yi. Yawwa, bakwai bakwai. Yawwa, shine ana yin kwana 14. In gidan nan sun gama sai a tafi Bolu, a can ake karasawa. Mu kuma Geji muna yin namu, mu ma Geza. Amma sai Fela sun yi su bamu. Yawwa, da Bolu da Felu in sun yi mu Geji mu ɗauka. Yawwa, tarihin kenan. Yawwa, da ganye ake sa gaba na sa baya. Mu maza kuma warki sai mu ɗaura. Yawwa, abinda da muka tashi ka samu. Manya kamar wanda ya kai girma na, dai nemi buzu ya rataya ya gindaya. Shine riga, ba riga, mace ba riga, sai ganye. In ta kwana da ganye da safe ta je jeji ta cire, ta nemi wani ta sa gaba ta sa baya.
Haka rayuwa yake.
Yawwa.
To gaskiya baba mun gode sosai, mun gode sosai.
To mai sauraro, ina fatan ka ilmantu ka kuma nishaɗantu da wannan shiri na musamman na hidiman bikin gargajiya na mutanen Felu a ƙaramar hukumar Bauchi cikin jihar Bauchi. Da fatan mai sauraro idan bai subscribing ba zai danna subscribe ya kuma liking saboda ni ma in sami ƙarin gwiwa in ƙara ƙaro muku wasu sabbin shirye-shirye saboda ilmantarwa da nishaɗantarwa. To jama'a, yau za mu karkare shirin a nan, don haka ina fatan mai sauraro zai sake dawowa yayin da na sake kawo wani sabon shirin. Allah ya sake sada mu. Na gode.
Za ka suna sa hannu suna fisgewa. Ina so na san.